Sai maganar abin da ya shafi jifa shugabanni. Ina so mutane su sani cewa yadda muke da haƙƙi akan shugabanni, shugabanni suna da haƙƙi akan mu. Kuma wallahi in ba isa abin aka tafi lahira cika su ya biyo gette. Yanzu ƙarƙashin la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man, malamai sun yadda cewa idan an maka abu mara kyau kana iya bayyana abin da aka yi maka. To shi yasa aka yadda in an zalunce ka karama gwargwadon yadda aka zalunce ka. Yanzu idan shugaba ya zalunci mutane wani abu na haƙƙinsu, ko kuɗi ko dukiya ko wani abu, sai wani ya fito cikin jama'ar gari ya kalli shugaban ya ce Allah ya tsine masa albarka. Yanzu da shi da ya cuta ta kuɗi ko ta dukiya ko ta wanda ya fito ya ce Allah ya tsine mai albarka, waye zaluncin sai fi? Ku je ku duba littattafan malaman tafsiri ƙarƙashin la yuhibbul jahul jahra bisu min alqawli illa man zulim, za ku ga maganganun da malamai suka. So abin da muke cewa da ɗai da rana ɗaya, kowa ya sani abin da shugabanni suke mara kyau, ba mu taɓa goyon bayan shi kuma ba za mu goyi bayan shi ba ila yawmil qiyamati. Amma ba a muƙabalantar biɗa da biɗa, ba a muƙabalantar ɓanna da wa, ba a muƙabalantar saɓo da wa. Idan an samu biɗa, sunna ake sawa a ture ta. Idan an samu ɓanna, me ake sawa a ture ta? Idan an samu aikin saɓo, sai a sa aikin ɗa'a a tunkuɗe shi. Abinda shugabanni suke yi na danna haƙoƙin mutane ba daidai ba ne, ba wani wanda ya san ya kamata zai goyi bayan. Sannan abinda su kuma mutanen gari suke yi na ɗaukar mataki na faɗa da shugabannin, da yi musu jifa in sun zo guri, da rashin mutunta su, da tsine musu albarka, shi ma mutanen gari ya kamata su san cewa wannan abin saba ma Allah ne. To in saban Allah da saban Allah suka haɗu, to sai Allah ya zara hannun shi, sai ya ƙyale ka da wanda ya fi ƙarfi sai ya hau kan wani. Kuma wallahi na faɗa ɗazu nake cewa duk duniya, ni dai yanzu kaga dai ustazu ne ku, wallahi ba zan hau titi ba ina tafiya da jami'an tsaro na soja da police da DSS da civil defense in bari wani ɗan iska zaune gari banza ya keta mutunci na. In dai ya keta mutunci na, to Allah ya ɗebe musu albarka, ba su yi aikin su ba wallahi. To in wannan bai yiwa gare ni ni yanzu, to ya kake tsammanin ragowar masu mulkin da ba tarbiyya ta addini suke da shi ba? Duk duniya, ko Amerika da Ingila, ba yadda za a yi ka tare shugaba ka ɗauko makami kana ƙoƙarin kaiwa kan shi da sunan demokuraɗiyya a ƙyale ka. Ai na ce ga Nijar nan kusa da mu, a tsallaka a gani idan abin da ake kwatantawa irin wannan a Najeriya. Najeriya ne kaɗai za ka ga ƙaramin yaron da ko ba shugabanci a hannunka ka yi jika da shi, amma sai ya zo ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura maka a shari'a. Najeriya kawai ake wannan. Saboda haka mutane, lokacin da muke cikin matsala, to mu sani abin da zai warware matsalar mu ba muƙabalantar saɓan Allah da saɓan Allah ba, muƙabalantar saɓan Allah da ɗa'a gawa. Idan su shugabannin sun ƙi bin Allah a inda ya dace, mu a inda ya dace dalili ne mu ce mu kuma ba za mu ba Allah ba. Lokaci yayi, mutum ne shugaban ku sai ya ƙi tashi ya sallah, sai ka ce to billahi allazi tun da ya ƙi yin sallah, kai ma sallah ka fasa. Yanzu shugaba Muhammadu Buhari ya tafi Kano. Yanzu interlock ɗin da ya fito daga Wudil zuwa cikin garin Kano a gefen hanya, in ka kalli bidiyon abin da ya faru, an je an ɗaɗɗauke interlock ɗin, an ɓamɓare titi, an zo an yi jefa-jefa da shi. Dala yanzu da aka ɓamɓare interlock ɗin, waye ya cutu, shi ko su? Eh, so irin wannan ƙofar da za a buɗe, idan aka yi ɗaya biyu, to nan gaba zai sa jami'an tsaro za su yi makansu mataki. Da zaran an sake, za su ɗauki matakin duk wanda za su kashe sai sun kashe. Kuma yanzu idan an kashe, waye ya samu matsala? Idan an kama an ɗaure cikin waɗanda shi wannan jefa-jefan, idan shugaban ya tafi, mafi yawanci kame-kame yana biyowa. Wani wallahi in aka kama shi aka je aka ajiye shi, daga nan an manta da rayuwar shi kenan, sai yadda hali. To da haka dan girman Allah na roƙa haɗa na ce talakawa su yi kansu faɗa a irin wannan abu. Gab da magariban nan taso akwai wanda muka mutane, na ce yanzu ‘ya'yanka akwai wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na karatu. Na ce wallahi na san cikin irin wannan abin da ake ban taɓa ganin ɗanka ba, kuma baya iya shiga saboda kafa shi da kai ka bashi tarbiyya ta karatu. Na ce me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Yanzu idan abin nan da ake na arziki ne.
Da ɗan siyasa da malamin addini sanda za a yi, dala ba su ya kamata su zo su jagoranci mutane ba a yi. Amma wanda ya ƙi fitowa ya jagoranci mutane, ya koma gefe, ya ce kuma yana goyon bayan abin, wallahi in dai ba za ka zo ka jagoranci mutane abin ba, kai ma ka yadda abin da ake ba na arziki ba ne. To abin da muke faɗawa mutane, musamman talakawa, ku yi haƙuri. Yanzu gaba ɗaya an shafa shekara 8 saura 'yan watanni. Wanda duk suke kai, ku yi haƙuri. Yadda Annabi ya ba da shawara, in an samu shugabanni wanda suke gudanar da abin da ba daidai ba, ku yi haƙuri. To muna ba ku shawarar da Annabi ya ce ku yi haƙuri. In ka ga shawarar Annabi ba ta yi ma ba, to ka saɓawa annabin ka gani, za ka ga abin da zai biyo baya kuwa. Wannan shikenan kawai. Magana ta ƙarshe, wallahi mu kanmu talakawan babu alheri a zuciyarmu mafi yawanci. A program ɗin da na yi shekaran jiya, kuma ina da shi in a wayata, lokacin da wannan ya zo ya sa magana cewa za a yi canjin kuɗi, ya sa kwana 100. Yanzu da aka yi fira da wajen kusan mutum 10 talakawa ne biyu, ita zo za ta yi fira da kai, to me za ta ce, me za ka ce? Sai mutum ya ce a shi na ruwan shi, yana da kuɗi ne, a canza mana. Saboda yana ganin ai ga irin su Alhaji Muhammadu yana hawa mota, ya dan gina gida mai kyau, alhamdulillah. To Allah ya sa a yi canji, Alhaji Muhammadu ya kare, da ni da shi a dawo a zama ɗaya, ai ban da ko sisi. Yanzu da aka yi canjin, talakawan da suke gurin masu kuɗi su kare da masu kuɗin da talakawan, wa ke shan wahala yanzu? So mu dinga kullum sai in kana fatan alkhairi ga wani, sannan alherin yake tabbata gare ka. Amma ba yadda za a yi mu kanmu a mafi yawancin mu zukatanmu babu alkhairi, sannan ka ce wai kai alherin ya tabbata gare ka. Kuma ku je ku bincika ku gani, ko ana cikin yanayin canjin nan, akwai rahoton nan, rahoton da na ga wani gidan rediyo sun ɗauko, akwai wanda ya zo wucewa banki ya ga layi, ya ce wallahi tallahi ya talauci ya mai rana. Wai ga mutane a layi da yake suna da kuɗi, gashi nan kaga a layi ana rana, amma shi da bai da ko sisi ba abin da yana mai da layin. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya sa mutane su fahimci saƙon kuma su ji saƙon. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.